To, alhamdulillah. Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. A kallon mu da sauraron mu, sunana Dauda Adamu, wanda aka fi sani Dauda Kahutu Rarara, kuma shugaban kamfanin Rarara Multimedia, kuma president na 1313 Movement Awareness. Kamar yadda ka tambaye ni, 1313, wani mutane suna jin abin wani daban, ko kamar lambobi aka ɗauka a cewa. To, 1313 wata ƙungiya ce wadda ta masu basira da fasaha, ko kuma in ce makirkira, wadda muka fara ta daga ni da Baban Chinedu da Aminu Alan Waƙa, mu uku kenan. Muka zauna sai muka ce to mu ɗauki lissafin wuturi mana, abin ya kai 13, sannan mu tattauna mu ga menene matsalar mu da mutanen gari, menene matsalar mu da shugabanni, menene ƙasar mu take buƙata a gurin mu, me kuma 'ya'yanmu suke buƙata mu yi wanda za mu shimfiɗa musu. Alhamdulillahi, Yusuf Haruna Baban Chinedu, Ala, akwai Abubakar Bashir Mai Shadda, wani ya abokin sana'ar mu ne, kusan yaro na ne. Muka kira shi, wanda shine sakatare yanzu na ƙungiyar, shi producer ne. Mun ɗauke shi on behalf yanda yake ba ita masana'anta aiki, saboda duk wani producer da yake producing yanzu, in dai Mai Shadda bai fi ka, ba za ka fi shi ba, saboda yana aiki akai akai, kuma yana nemo aiki ya shigo da shi fito da ɓangare. Mu 13 muka zauna muka yi ƙungiya. Sai aka ce idan ana so a ba kowa dama a buɗe ƙungiyar nan, mutum nawa za a kawo? Uku uku za a kawo ko sha uku uku? Sai muka ce to mu 13 nan kowa ya kawo 13. Duk wanda zai kawo shi ke dealing da shi. Nawa su ne nawa, na Ala shi ne nashi. Amma ana so a cikin waɗanda za ka kawo ɗin nan ka kawo mutane masu fasaha, masu ba mu damu da an san ka ba, a'a, muna neman sanannun ma. Amma ita ƙungiyar duk wanda ka sani ya shiga ciki. Duk inda yana kishin ƙasa, yana kishin masana'antar, dole ya shiga. In ko baka ciki, to baka cikin waɗanda suke kishin ƙasa daga masana'antar mu. Muka kawo sha uku uku, muka zauna muka ce to yanzu me za mu fara fuskanta? Alaƙar mu da shugabanni ba ta da kyau. Muna ganin ana zaluntar mu ko ana wani abu daban, ana cewa babu haɗin kai. Alaƙar mu da 'yan kallo masu sauraron mabiyan mu ba ta da kyau, saboda duk yanda nake son ka, nake ƙauna ka, na ɗora hoton ka, zagi za a yi, ai dan maula ne, ai kun yi kaza, saboda an ɗan samu wani ibtila'i ko kuma gap communication tsakanin mu da shugabannin, tsakanin mu kuma da masu kallon mu. Masana'antar mu ta ɗan samu naƙasu. Naƙasun nan shi ke ba da damar me ake cewa rashin aikin yi yana mana yawa. Naƙasin mu, mun kasa haɗa kai mu je mu gaya ma manyan-manyan mutane, wanda muna da access da manyan mutanen nan. Duk wanda yake ƙasar nan, ba wai yana yi kuri ko na abu ba, in dai shugaba ne a ƙasar nan, zan iya zuwa kwankwasa ƙofar shi, kuma ina ba zan ce dole ba, amma da ya kamata ya buɗe mu, ko siyasa yake ko ba siyasa yake ba. Muka gama tattaunawa dai mu 13 nan, muka ce to wayannan 13 su ne steering committee, duk inda za a juya da su za a juya. Aka rubuta takardu, aka yi duk abin da ya kamata a yi. 13 za ka yi dealing da su. In ka kawo 13 nan, shi ma 13 zai kawo 13, shi zai dealing da su. Saboda haka an bai da wahala, kai iya naka ne a gaban ka. Wanda ya ba da matsala a naka, a kai za ka gyara. Yau ka ce gaba ɗaya za ka tara mutane kamar matsalar ba haka ake ba. Mutum sha uku uku aka ɗauka, kowa ya je ya zauna da mutane su gamsu da abin da ake so a yi a ƙungiyar. Abu ne biyu zuwa uku zuwa na huɗu, na ƙarshen shi ne na biyar wanda ya shafi mu. Zan fara da na biyar ɗin, wanda mu masana'antar mu, idan wanda yake gari ko ɗan gari ko ɗan gida wanda baya harkar fim ya laifi, sai ya laifin da ya ninka namu 10, amma namu ake ji. Ya za mu gyara wannan? Sai da irin wannan. Idan namu ya samu ibtila'i na rashin lafiya ko wani abu ko wani tsautsayi wanda ya kamata mu mu kashe mata a gidanmu, ba za a ji na mutan gari ba, sai namu za a ji.
To daman in an yi wannan ai ba wani abu ne, tunda mu daman jin mu ake, ganin mu ake. Sai muka ce zan yi tackling wannan abu. Masana'antar mu jari ya mana karanci, me ya kamata mu yi mu taimaki masana'antar mu? Sai muka ce to cikin 13 nan kowa zai ba da naira miliyan 1 ɗaya. Aka haɗa naira miliyan 13. Na ce ni kankin kaina na ƙara miliyan 2, ya zama miliyan 15. Aka ce ba a so, ai 13 ake nema, an ana neman 15, kowa ya ƙaro ɗaya ko ai kaza. Saboda ka san wai ita ƙungiyar ba fa ta Rarara ba ce, ba ta Ala ba ce, Umar M Sharif bai sai ta yi ba ce, ba ta Ali ta ba ce, ta mu ce mu 13 nan. 13 nan kowa kuma da 13 shi yana da haƙƙi a cikin wannan tsarin. Saboda ka ba mu ganin ka ce wai Rarara ne nan, a Ala ne, a'a, Adamu Zango ne. Kowa yana da ikon kanshi, saboda ƙungiyar kowa zai iya riƙe kanshi bakin gwargwado. Shi sa muka ɗauko muka ce to mun dunkule jimilla guri ɗaya, mu taimaki masana'antar, mu taimaki ƙasa, mu taimaki gwamnati da kuɗin shiga. Abinda gwamnati za ta mana guda ɗaya ne, abubuwan da muka mata baya mu tura ta tafi. To mu in ta tura mu ɗin ma muka tafi, mu ta ƙyale mu, za mu riƙa samun mata da kuɗin shiga. Mu kawai turi ɗaya muke ta mana, in dai ta mana tura nan guda ɗaya, to mu a ƙarƙashin wannan ƙungiyar harajin da za a samu sai ya wuce abin da aka mana. Mun haɗa 13, na kawo biyu, aka ce ba a so, kaza kaza. Na ce to wannan dai tun da riga ne niyya, tun da an ce ita ƙungiyar tana dealing da gidan marayu da gidan gyaran hali da ƙananan masana'antu da yaran da iyayensu ba sa iya biya musu makaranta da kuma yara waɗanda suke karatun allo, wato an bar da su gidansu, an ba su da iyayen, suna can gurin malami. To za mu je mu yi dealing da malamin nan, ka ba mu mutum 20 a nan, za mu riƙa biya musu makarantar boko, su riƙa zuwa makarantar boko suna yin karatu a nan. Eh, shine 13 13 a taƙaice. Eh, alhamdulillahi, mun zo kamar ayyukan ƙungiyar muka zo yi, kamar magana gidan yari, IDP camps da kuma gidan marayu. To da muka zo sai aka yi sa'a gwamna yana gari. Sai to tunda gwamna yana gari bari in kira shi. Sai wasu za mu zo, mun zo Sokoto ɗazu, kuma muna son za mu je gidan marayu, za mu je IDP camps. Duk da IDP camps kayan da muke tawo da shi ba su ƙaraso ba, ina ganin sai mun sake zuwa nes. Yanzu dai mun je gidan marayu, mun je gidan yari, mun fidda 33. Je gidan marayu mun dan ba da abin da mun dan yi musu nasiha. Duk iyaye ne suka duk me ake cewa, kowa da gani nan gurin maraya zai iya zama sarki, yana iya zama ɗan kasuwa, yana iya zama nan in ka cire hob wannan duk irin nasihar da za ka yi, saboda kada yaron ya girma ya fito ya zama wani iri, ya gashi ai abin nan ne. To ba abin da maraya bai iya yi irin wannan dai. To muka gama mun kira gwamna, alhamdulillah, ya ce eh to ai ya kamata shi ma ya ba da gudunmawa, ya zo a zo a yi dinner da shi, a kuma yana da shawarwari. To daman kuma da muka je gidan marayun da muka yi tracing, za mu je a IDP camps, mun ga shawarwari da ya kamata mu ba gwamnati. To gwamnatin wanda ya kamata mu fara nema ita ce ta kusa tashi kafin mu kai ta sama. To mun zo mun zauna da gwamna, alhamdulillah, ya karɓi mu hannu biyu, tunda wanda ba gurin shi ka zo amma ya baka abinci, ce ka ku zauna ku sha ruwa ku yi maganganu da shi. To mun ji daɗi. Mun je gurin gwamna mun tattauna akan maganar ga aikin mu, ga aikin mu, ga kudirin ƙungiyar nan. Muna fatan gwamna ko addu'a ya mana, ga kuma 'yan shawarwari da muka gani mu ta ɓangaren mu a jihar Sokoto, wanda idan an yi shi mu an taimaki ƙasar ne, ba wai an taimaki Sokoto ba ne. To alhamdulillah, gwamna a inda da ya nuna mana ya karɓi shawarar mu, ya ji, har ya tambaye mu shi ba mu buƙatar gudunmuwar shi. Mu ita muna buƙatar gudunmuwa, amma dai ba mu cika zuwa mu ce, saboda mu din kowa yana ganin mu masu hali ne bakin gurgudu. In ka ba mu gudunmuwa muna so. Ya ce to da abin da muke buƙata mu rubuta, kuma zai iya shiga ciki, kuma yana alfarma ya shiga cikin wannan ƙungiya. Muka ce to alhamdulillah, mun baka uba wannan ƙungiya, saboda ita ƙungiyar ba jiranta da PDP ko APC ko a'a. Abin da muke cewa ba ta siyasa bace, saboda kada wani ya ce a'a, ai wane ne, ai wane ake so a yi, ai talla. Ba shi ba ne layin mu. Mu layin mu yanzu idan muka ce kai muke so mu yi, to mu za mu haɗa ma kuɗin fam, mu yan ƙungiyar mu kuma za mu je mu tallaka mu sai da abu mu muka sai da kanmu. Saboda haka wala Allah idan muka ce Aminu Waziri ya zauna da mu ya ce mu yana da tsare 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 tsare, muka ce tsare tsaren Aminu Waziri za su yi, Kaga ɗan ƙasa ne ya cancanta. Idan kuma aka ce Rarara ya kamata ya shugaban ƙasa, tunda muna da ƙungiya, in na tashi su za su sai da ni, tunda su suka ce sun yarda da ka gane. To haka muke, ita ƙungiyar haka take, kuma tana so ta gyara alaƙar ta ne tsakanin shugabanni da kuma talaka da kuma mu ɗin. Saboda mu yanzu kada wani ce mu bakin gwargwado, ita wannan ƙungiyar idan yanzu gwamnatin Sokoto ta bata naira miliyan 10, to za ta ba gwamnatin Sokoto naira miliyan 100. Saboda yanzu idan muka ce za mu zo nan mu yi show na sati ɗaya, za mu tashi miliyan 50 a nan. Dole a cikin miliyan 50 mun ƙara ma mai aka jihar Sokoto income na farko, hada-hada gurin sayan abinci, na biyu abubuwan da za a riƙa samu na haraji, wanda duk tiket ɗin in mutum 10 sun shiga za a ba da 5% ko 10% ga gwamnati. Saboda ka baya ƙungiya wajen ta ce ma zaune, duk wanda ka gani yanzu aka ce Rarara zai zo nan ya wasa, za ka ga mutum 2,000, 3,000 sun zo sun tsaya. In aka ce 1,000 za su biya, 500 za su biya. In aka ce Adamu Zango zai zo yau, shine vice president, za ga mutum 2,000, dubu har 10,000 za su iya za su kalle shi.
Ko za ku fara irin tsarin nan na Turawa na ku yi wasa, duk abin da aka samu?
Ai dalilin ma kenan. Ai yanzu mun ce kullum mu ba da kuɗin mu, ai wani zai ce ya gaji. Amma abin da ake nema da kai, ni yanzu a ce kawai zan je Nijar in yi wasa, zan yi wasa na kwana 2, amma kuɗin nan tatin tatin za a ba. To me ya rage ni? Wasan ma ina yi a banza a wafi a waje. In je in yi wasa, abin da aka samu sai ya sa a ƙungiya, mu je gidan marayu, mu mai da yara makaranta. Saboda wani abu ne wanda in ka gina shi baka san inda za ka kwashe shi ba.